Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin rabo kashi na 21. Tun da suka dawo sosai yake nuna mata kulawa, wata soyayyarsa da ta yi mata shigar bazata ta shige ta wadda bata shirya ba. Ga kuma shaƙuwar da suka yi da Umaima da yaranta, musamman Bintu, don har kwana take a gurin Widad. Girkuna irin wanda Umaima ke yi, Widad ta nuna sha'awar koya da yake bata da duhun kai. Aiko Umaima ta fara koya mata bayan ta faɗa masa ya yarda. Yau tana zaune ta sa sabon layin ƙasar da ya sai mata, ta kunna data tana chatting da ƙawayenta. Suna bidiyo call da ƙawayenta bayan sun gama da yaya Safina da Sumaimi. Nafisa ta ce, "Anya Widad baki samu rabo ba, irin wannan shar da kika yi gwanin sha'awa?" Sai dariya ta ce, "Babu komai a tare da ni nan da kika gani." Haka suka yi ta shiriritar su har sai da ta ji motsinsa sannan ta kashe. Shigowa yana murmushi da waya a kunnensa. Ta masa sannu da zuwa, can gefe ya zauna ya ce, "Ga na shigo gida Afan, me zaka faɗa min? Ina jin ka." Daga can Afan ya ce, "Yaya, duk yadda za ka yi ka ba wa Widad baby kafin ku dawo, ina da tabbacin ba za su raba ku ba in dai suka ji tana da ciki." Dan murmushi yayi can kuma sai ya haɗa ya ce, "Yi min shiru malam, wai yaushe na zama sa'an ka ne?" Yayi dariya ya ce, "Ina son ka da abin da kake so ne, shi yasa duk hanyar da za ta dawwamar da ku na har abada nake ƙoƙarin nemowa yaya." Ya ce, "Shikenan, sai an jima, na dawo gida, mu yi waya da safe." Yana kammalawa ta ajiye masa ruwa tana cewa, "In ya Afan ne ka bani shi dan Allah." Ya ce, "Ƙyale shi, shirme yake yi, amma ya bani saƙo na baki, kar ki damu." Ta kalle shi tare da zaro ido ta ce, "Wani saƙo? Na san tsokanarsa ce ai." Ya murmushi ya ce, "Bari na yi wanka na fito." Ta bi shi da kallo tana cewa, "To in ka fito ka zo ka ji girkin da na yi yau. Dan ya Umaima yau sai da ta bani 100% na mark." Ya ce, "Ni na san 30% za ki samu. Wannan jagwalgwalen naki ina ci ne kawai don na taimaka miki." Ta turo masa baki tana bubbuga ƙafa, ya shige yana dariya. Yana wanka yana tunanin maganar Afan. Tabbas ya kamata ya mallaki Widad na har abada. Ko da yake ai ya mallaka, amma dole ya bi maganar Affan. Duk da yana jin tausayinta domin kallon ƙaramar yarinya yake mata, shi yasa yake ɗauke idonsa a kanta. Haka ya kammala wanka yana tunani kala-kala, ita kuwa tana pictures tana tura wa su Mami da Safna. Ya fito cikin kayan baccinsa masu kyau, ta haɗa masa abinci ta tafi nata ɗakin. Ta yi wanka ta sa rigar baccin da ya siya mata a garin mai azabar kyau ta kwanta. Shi ko yana falo yana ci yana danna wayarsa har ya gama, shiru shiru ya ji bata fito ba. Dole kafin ya shiga ɗakin sai ya leƙo, a tunaninsa waya take dannawa. Yana zuwa ya tarar har ta kashe fitilar ta yi kwanciyar ta ɗare-ɗare tana bacci haniƙan abinta. Ya murmushi ya juya da nufin ya bar ɗakin zuwa nasa. Amma wata irin jiniya ta buga a layin wanda ya daidai da tashin Widad a firgice tana inna lillahi. Tsaye ta gan shi ta fara neman abin yafawa, amma ina, aka kuma wata ƙarar da ta sa ta dira bata shirya ba. Ta ruƙunƙume shi tana ihu tare da kiran sunan Allah. Ya ce, "Kin ga, ki cika ni ki yi addu'a, na zo duba ki ko kin kashe wuta ne, ni ma bacci zan yi." Bai rufe baki ba aka kuma sakin ƙarar, aiko ta rushe masa da kuka. Ya rasa yadda zai yi domin duk ihunta ya cika masa kunne. Haka babu yadda iya, dole ya ɗauke ta suka koma ɗakinsa domin ta ƙi ma barinsa ya tsaya ko ya gyara wani abin, gaba ɗaya a tsorace take. Bayan satuttuka shaƙuwa sosai ta ƙara shiga tsakanin Widad da Shrimp ɗinta. A yanzu haka suna da sati 3 cif a Germany. Tun Widad na gudunsa da sabon tsirfansa da zaluncinsa a cewar ta har ta saki jiki suka fara bawa junansu kulawa ta musamman. Domin kuwa karatu na musamman Umaima ta shiga karantawa Widad akan Shrimp, tana nuna mata kamar yadda yake faɗa musu yayi sa'ar mata, to haka ita ma ta gode wa Allah. Ta yi sa'ar miji na nuna wa sa'a, domin kuwa akwai dubban mata da ke fatan burin samun miji mai rabin rabin irin kulawar da Shrimp yake bata. Amma kuma ba su samu ba. Haka kuma ta nuna mata irin matan da suka dinga rububinsa, amma Allah ya zaɓe ta ya mallaka mata shi, don haka ta nutsu ta riƙe mijinta da kyau. Hajiya Widad kuwa karatun nan ya zauna dam a ƙwaƙwalwarta domin a yanzu ta san ta faɗa kogin son Shrimp. Don a iya tunaninta ko State ba ta yi wannan son ba. Sai kuma ta tuna yadda 'yan makarantar su suka dinga yi a kansa, har ma da Afan wanda a ganinta ko kwatan kwatan mijinta bai ba. Dole ta tashi tsaye ta yi biyayya game da nuna masa zallar soyayya tare da addu'ar Allah ya mallaka mata shi. Rayuwarsa abin burgewa ta koma. Soyayya kam Shrimp ya yi nasara akan Widad domin ya tura kowace gwamnati ya dasa tasa. Yanzu har baya son su koma gida ƙasarsu domin baya son ya yi nisa da abar ƙaunarsa, kuma a yadda ya ji hutun makarantarta ya kusa ƙarewa. Tafiya ta zama dole a 'yan kwanakin nan kenan. Dole ya sa Afan ya fara gyara masa gidansa na sirri.
Komai ya zuba na kayan furnitures da kayan kicin, sannan ya ce in ya gama ya kai su Mami su gani. Ƙasar Haurobiya cikin Dima. Safna, Safna, Abi kenan da ya shigo yana kwaɗawa matarsa Safna kira. Ta fito tana dubansa cikin tsoro ta ce, "Lafiya ko me ya faru?" Ya katse ta ta hanyar nuna ta da yatsa ya ce, "Ki shirya duk wata magana da zaki faɗa wa Hisham, dan yanzu haka suna hanya da Sultan da duk wani waliyi da zai zama shaida a gurin aurensa." Ta yi ajiyar zuciya kafin ta ce, "Allah ya kasu lafiya." Ta juya za ta bar shi, ya janyo hannunta ya ce, "Me yake damun ki ne, Safna? Ba ma kya jin tsoron me zaki faɗa masa? Kin taki komai ko? To ki sani har gaban Sultan zan kai ki in baki wasa ba." Ta dube shi sama da ƙasa, idon ta tsar a kansa, ta ce, "Dama an ce yau da gobe ita take koya wa mutum zama da mutane cikin duk irin mutanen da ke rayuwa da su. Gashi kuwa tun ina haƙuri kun kai ni ƙarshe. To bari ka ji. Ko sarkin naku ne daidai nake da shi." Aiko ya bata mari fat a kumatunta. Ta sa kuka tare da cewa, "Mari yayi kaɗan Abdullahi, ka kashe ni na huta. Ku a duniyar nan duk wanda ya raɓi zuri'a ku sai yayi kukan baƙin ciki. Rashin sani yasa na aure ka, da na san kana da jiɓi da masarautar Turabiya, da wallahi sai dai son ka ko so na ya kashe mu. Na gaji, na gaji, kuma na faɗa ma Hisham ɗin ya zo, bana tsoron ku baki ɗaya." Ya dube ta ya ce, "Ni ke ce duk wanda ya raɓe mu sai yayi kukan baƙin ciki? Safna, ni ke faɗa wa magana? Ko ma in ce zagi na kike?" Suna haka sai ga mahaifiyarsa ta shigo tana kiran AB, hankalinta tashe ta ce, "Kana ina? Babanku sun sauka, su Sultan ne ashe sai gobe. Yana ta faɗa ku je ka ɗauko su a airport, kuma gobe su Sultan a Gohar za su sauka." Ganin ya tsaya ƙiƙam ga Safna na kuka ta ce, "Hala wani makircin ta daɗa haɗawa ko? Dan ni yanzu tsoro kike ban, mun yi miki halacci ko in ce kin masa butulci. Faɗa min me ta yi maka kuma?" Ransa a ɓace ya fara cewa, "Zuwa ne na faɗa mata ta tanadi abin da za ta faɗa wa su Hisham, ga su a hanya. Shi ne take ƙoƙarin faɗa min magana, wai duk wanda ya raɓe mu sai ya yi kukan baƙin ciki." A fusace maman ta ƙara kwaɗawa Safna wani marin. Ta kalli Abi ta ce, "In dai ni uwarka ce, to ka saki yarinyar nan yanzu, ba sai wani lokacin ba Abdullahi." Cikin kaɗuwa Safna ta kalle shi ta ji me zai ce, ya kau da kai ya ce, "Safna, ki je, na sake ki saki ɗaya." Ya fita idonsa a rufe. Mama ta ce, "Sai ki kwashi kayan ki koma gida a cigaba da taya uwa aikin abinci." Ta bar Safna tana hawayen baƙin ciki. Bata wani ɓata lokaci ba ta goya Hidaya ta leƙa islamiyyar su Anwar, ta ɗauke shi ta tafi tasha. Bata jima ba aka yi lodin Gohar suka kama hanya. Shi kuwa AB Balla gani yake hakan da yayi don ya tsorata ta yayi, amma zuciyarsa na son Safna, ba zai iya rabuwa da ita ba. Shi ya san irin dukan da zuciyarsa take masa a lokacin da ya furta mata saki. Gohar. Yamma likis Mami na zaune Affan ya ce musu zai zo gobe ya kai su inda Widad za su sauka su gani. Mami duk ta fito da tarin da ta yi na kayan kicin da sauran abubuwa, tana lissafa abubuwan da za ta ƙaro. Sai ganin Anwar ta yi ya shigo da gudu, Safna na bayansa, idan nan nata yi ful alamar kuka. Mami tana ganin ta ƙirjinta ya buga, ta ce, "Lafiya kuwa Safna?" Sai ta fashe da kuka. Ta san wannan abin da ta zo da shi zai ƙara sa hankalin Mami ya tashi, ta rasa me za ta ce. Iya da Talatu suka fito ta ce, "Me ya faru kuma Safna?" Nan ma shiru. Safwan ne ya shigo, ganin sun yi tsuru-tsuru ga Safna na kuka ya tambaye su lafiya, suka ce ba sani ba, shigowa ta yi tana kuka. Ransa ya ɓaci ya fara mata faɗa yana, "In ba za ki faɗa ba ki tashi ki tafi malama, kar ki ɗaga wa uwar mu hankali in ba za ki faɗa ba malama." Ta ɗauko ta ce, "Yaya ya sake ni." Suka ɗau salati suna tambayar dalili. Nan ta ba su labarin abin da ya faru tun bayan hana Hisham auren Widad da yadda suka juya mata baya. Sosai suka yi mamakin abin, amma suka ce ba komai, Allah ya sa haka shine alkhairin. Mami ta dube ta ce, "Shiga ɗaki ki ajiye komai naki, ki kwantar da hankalinki. In zama bai ƙare ba za ki koma gidanki." Cikin kuka ta ce, "Mami, wallahi na haƙura da shi, ba zan koma ba." Mami ta kalle ta ta ce, "Ki haƙuri, ba zan so wannan dalilin ya zama silar rushe naki farin cikin ba Safna." Haka dai ta yi shiru tana jin zuciyarta babu daɗi, ga zafi da take ji a ƙirjinta. Tabbas AB ya bata mamaki. Da daddare Safwan ya shigo ya ce, "Mami, AB ya kira ni ya ce ya mai da Safna. Sharrin zuciya ne da fushin da yake ciki, shi yasa ya aikata abin da mahaifiyarsa ta umarce shi. Amma ya ce a baku haƙuri kuma ta zauna ta wuce, shi ma zai yi tafiya na sati ɗaya." Mami ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan ai, Allah ya kuma kwantar da fitina, don ita ba a bar so ba ce." Safna ta ce, "Mami, ni fa ba zan koma ba. Mami, na haƙura da shi tunda ba shi kaɗai ba ne namiji, kuma ni ba zan ƙara aure ba, duk babu nutsuwa a cikinsa." Mami ta yi murmushi ta ce, "Maza ki astaghfirullah Safna, sunnan manzon Allah ce fa, kuma mai ƙarfi.
In zuciyarki ta tunzura ki dinga shiru da bakinki kina karanta sunan Allah, kin ji? Kuma duk wannan abubuwan sharrin shaiɗan ne, domin shi daman ya fi ƙaunar mutuwar aure. Shiru Safna ta tana tuba ga Allah, ta san duk abin da mahaifiyarta ta faɗa gaskiya ne. Allah ya bamu ikon cin jarabawar Ubangijinmu kawai. Mami ta gargaɗi Safna ko sun ruwa da Wudad ta ce hutu ta zo kawai. Ta ce tam, dan ita ma ta san rigimar 'yar uwar tata. Gidan sarautar Haurobiya, shirye-shirye kan kama domin kuwa Sultan mai ci a yanzu, Sultan Abubakar Bilal mai nema, ya dira garin sarautar su na Gohar, shi da matarsa da yaransa guda biyu. Suna shirin tarbar Sultan ɗin Turabiya gobe. Dima. Hankalinsa ƙin kwanciya yayi sai da ya kira Safwan akan cewa ya mai da Safna, sannan ya ji daidai a zuciyarsa. Babban falon mahaifiyarsa ya shiga da sallama, ya tarar da mahaifinsa da wasu maza ƙannen mai martaba Sarkin Turabiya tare da wasu samari. Mama tana ganin su tace, "Yauwa, zo ka faɗa musu abin da ke faruwa, domin har ga Allah ina jin tsoron Malika, amma sai yanzu nake da na sanin biye ma na ƙin faɗa musu tun kan su zo ƙasar nan." Babansu ne ya ce, "Me kuke faɗa ne?" Nan mama ta fara zayyane masa komai. Cikin tashin hankali ya ce, "Kun zamar da mu ƙananun mutane kenan." Nan fa ya dinga surfa faɗa, sannan ya ce, "Dama harka da ƙananun mutane ba riba, sai da na ce ba na son wannan abin amma kuka ƙi ji. Allah ya kai mu goben, har gidan su yarinyar zan je na ji dalilin. Ku ta raina shi yasa ta ƙi faɗin komai. Kuma ku sani kun tafka kuskure. Ku sani za ku haɗu da fushin Malika amma na ɓoye musu da kuka yi." Mama ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya ne, Allah ka rufa mana asiri kawai dai." Gohar. Washe gari tun safe Afan ya ɗauke su zuwa gidan domin ya gama komai. Mami tana zuwa ta ga komai an zuba har kuka ta yi, amma ta ce dole duk abin da ta siya sai an bar shi tunda ta siya. Haka su Safina aka shagala da kallon gidan auta, suka gyara ko'ina. Mami ta sa a kawo turaren wuta daga Incense by AYM wanda ta yi musu aka ajiye mata su. Gidan sarautar Gohar ko'ina ya hargitse, ana ta shirin tarbar Sultan ɗin Turabiya. Ko'ina an ƙawata shi, an yi abincika kala-kala, sai ga jiniyar masarautar Turabiya na kaɗawa. Haka aka dinga shishigowa mutane masu muƙamai da sarautu domin yi masa rakiya har cikin masarautar Gohar. Babban katafaren wajen falon Sultan Bilal nan aka sauke Sultan ɗin Turabiya. Malika amma kuwa ɓangaren Ummi aka sauke ta. Haka mutanen ƙasar suka dinga kawo gaisuwa ga Malika da Sultan ɗin Haurobiya. Turabiya. Mutanen Dimama sun iso gaban Abdullahi Bashir Balla sai dukan uku uku yake dan bai san me zai ce wa Hisham ba. Mami ko gyaran gidan Wudad ba su gama ba sai yamma suka dawo, jikinsu duk a gajiye. Washe gari gidan sarautar Gohar a cike dam ƙam, babu halin kowace magana saboda mutane suna ta shige da fice. Ebi yana ta tsoron kar Hisham ya ce za shi gun Wudad, amma cikin ikon Allah bai ce ba. Haka suka kasance cikin baƙi har kwana 3, sannan Sultan ya yi wa Ebi magana akan ya yi musu bayani. Germany. Yau tun safe suke shiri domin Monday Wudad za ta koma makaranta. Don haka a weekend ɗin nan ya yi musu booking ɗin jirgi zuwa ƙasar su. Komai sun kintsa, Umaima da yaranta sai kukan rabuwa suke da Wudad domin ɗan zaman da suka yi har sun yi wata muguwar shaƙuwa, amma ka dole suka rabu. Shirem ya ce insha Allah za su kuma zuwa in ta samu hutu. Haka suka rako su airport jikinsu duk a sanye, domin ko shi Abdallah yana kewar Wudad dan kamar ƙanwa ya ɗauke ta. Saboda ba ta da duhun kai kwata-kwata, ba ta yi musu baƙunta ba, ta ɗauke shi kamar yayanta. Suna tsaye matafiya suka shiga jirgi. Bintu ta fara kuka, Wudad ma ta sa kuka. Da ƙyar aka karɓi Bintu daga wajen Wudad, ya kama hannunta suka shiga jirgi. Awa 1 da mintuna 30 wannan karan suka sauka a ƙasar Haurobiya. Affan ne ya zo ɗaukar su, tana ta murna za ta ga maminta da iya da su yaya Fawaz, amma sai daga sun sauya wata hanyar. Ta kalle shi tana ɓata fuska, ya kanne mata ido ɗaya yana murmushi. Wani gida ta ga sun faka, ta jiyo tana dubarsa. Affan ya ce, "Madam, fito, na kawo ki gidan mijinki." Ta fito tana ƙarewa gidan kallo. Tabbas gidan ko a mafarki ba taɓa tunanin samunsa ba, sai gashi wai gidan mijinta. Jiya ta dubi Shiram ta ce, "Don Allah ka fara kai ni gurin mamina, na yi kewar su wallahi." Anwar ɗin yaya Safna ne ya fito da gudu ya rungume ta ta baya yana, "Welcome, aunty." Ta jiyo ta sunkuce shi tana dariya. Suka shiga inda ya fito, ta bar Shiram da Affan suna mata dariya. Tana shiga ta samu Iya da Safna ne amma babu mami, duk da haka ta yi farin ciki sosai. Iya ta ce, "Kin ga kyautar da Allah ya miki ko Widad? Dubi gidanki, wannan gidan kaɗai ka kalla zaka tabbatar da cewa Allah ba mutum bane." Safna ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya ne Iya, Allah ya ƙara mana imani da Allah."
Da kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka amsa da amin. Nan dai Widad iya ta hana ta zama, ta dinga zagayawa da ita har sai ta ce, "Iya, na gaji fa," sannan ta ƙyale ta. Mami ta aiko musu da abinci, suka yi 'yar ƙwarya-ƙwaryar walima, sannan suka haɗa inasu inasu suka bar Widad da mijinta, wanda a cikin gidansu babu wanda ya san ya dawo sai Affan. Gidan sarautar Gohar. AB ya shiga ruɗani, dole ya zayyane musu komai game da abin da ya faru akan auren Hisham. Kuma ya ce shi bai yarda abin da Uncle Munir ya faɗa shi yasa ta sa aka fasa auren ba. Yana tunanin akwai wani abin a ƙasa. Hisham ko babu wanda ya lura ashe suman zaune yi. Sai da AB ya gama bada labari sannan aka farga, na aka yarfa masa ruwa ya farfaɗo yana kuka da magiya akan a ce a bawa maman su da haƙuri. Kafin ka ce mai zazzaɓi ya rufe shi mai zafi, kuma jiri ya sake kwasarsa ya faɗi. Hankali duk ya tashi. Dole aka ɗauke shi zuwa asibiti domin jikin nasa ya rikice. Hankalin Sultan ya tashi domin Hisham yana jinsa sosai a ransa fiye da sauran 'yan uwansa. A can kuwa Malika amma maman AB ta faɗa mata akwai abin da Safna take zargi a kansu, don har cewa ta duk wanda ya raɓi danginmu sai ya yi kukan baƙin ciki. Wannan magana ta hassala Malika, amma ta ce dole a ɗauko mata Safna ta mata bayani domin ba za su hana su aure ba sannan su ɓata musu suna. Haka ta zo ta samu Sultan ɗin tare da Sultan Bila tsoho mai ran ƙarfe da Sultan mai ci a yanzu Sultan Abubakar, ta faɗa musu komai. Nan Sultan Bilal ya ce, "Ni ma na fara tunanin ƙananun mutane ne." Nan ya ba su labarin ita ce wadda Uncle Dakta ya so, amma kuma abin da Munira ‘yarsa ta yasa suka hana shi. Kuma da a ce bata yi wannan abun ba, cikin su Hisham ko Uncle Dakta wa za su bawa? Ko raina musu hankali za su yi kenan? Ransu ya ƙara ɓaci sosai, suka yanke za su nemi iyayen yarinyar su ji wannan dalilin cin fuskar, sannan su faɗi dalilin hana Hisham auren ‘yarsu. Gidan sarautar Haurobiya hankalinsu duk a tashe domin kuwa Hisham da ƙyar aka samu kansa. Rikicin ya sa dole Affan ya sanar da Shirem abin da ke faruwa. Bayan ya kai ta makaranta ya zarce domin Ummi ma bata da lafiya kuma shine yake duba ta. Gidan Mamin Widad suna cikin farin ciki, babu wata damuwa a yanzu da take musu barazana sai guda ɗaya, wato yadda za su ƙare da su Hisham. Mami in ta tuna hakan gabanta faɗuwa yake. Haka ita ma Safna, gashi AB tun bayan kiran da ya yi wa Safwan bai sake kiran kowa ba. Makarantar su Widad tana zaune tare da ƙawayenta bayan sun fito daga lakta, suna ta tsokanar ta wai ta yi fari ta yi ƙiba. Ita dai ba abin da take cewa sai dariya. Ta fito musu da tsarabar cakuleti da ta kawo musu da turare. Nafisa ta je ta yi musu odar abinci na gurasa don ta san Widad babu abin da take iya ci abinci a makaranta sai banɗashen Baba mai gurasa. Tana kawowa su Mujahida suka taho da lemuka. Suka zauna su zaman ci suna ta hirar yaushe gamo. Ta ce, "Ni dai mu ci ku koya min abin da malamin na yi yau dan ban fahimta ba, kuma na ji ya ce za mu fara fita koyon aiki." Nafisa ta ce, "Kar ki damu, ai muna tare ko Husna?" Husna ta ce, "Kar ki ji komai matar mijinta." Suka haɗa baki wajen yin dariya. Ƙamshin banɗashin ya daki hancinta Widad lokacin da ta sa hannu gutsurwa, ai kuwa ta miƙe da sauri ta matsa sai amai tana, "Ku matsar min da ita, wallahi wari take." Take hankalinsu duk ya tashi suna kallon ta. Nafisa ta ce, "Wari kuma Widad? Gurasar Baba ce fa." Ta kwanta a gurin tana riƙe kanta tare da riƙe ciki ta ce, "Nafisa, cikina wani irin juyawa yake, don Allah ku matsar min da gurasan nan kafin hanjina ya fito." Ba shiri suka matsar da ita suna mamakin sabon salo na Widad. Ƙarshe dai kama ta suka yi ta clinic ɗin makarantar domin jikin nata yayi weak sabida aman da ta yi, ga wani jiri da take ji. Nurse ɗin ta kalle ta tace, "Me ya same ta ne?" Suka ce, "Amai ta yi, lafiya lau muna hira. Gurasa muka siyo za mu ci shine ta ce wai wari take." Nurse ta yi murmushi ta ce, "Matar aure ce amma ko?" Sai suka kalli juna suna jin tsoron bata ansa. Nafisa ta ce, "I, tana da aure." Nurse ta ce, "Ku taimaka mata mu je ne mata gwajin jini ko kuma ga PT nan ku taimaka mata je ta yi fitsari." Zuciyarsu ta ce dim, fitsari kuma? Ita dai nurse bata bi ta kansu ba, ta miƙa musu abin gwajin. Husna ce ta yi kuzarin taimaka mata ta je toilet sannan ta dawo ta miƙa wa nurse ɗin abin gwajin. Ganin malele ko da Widad take, ta ce bari ta ɗauki jininta shi ma, sannan suka bata gado ta ɗan kwanta. Nurse ta dube su ta ce, "Ku ɗan bata guri ta huta, kwa dawo." Suka amsa da to suka fita, suna mamakin wannan lamari na Widad. Yanzu fa suka lafiya lau, ko da ke babu mamaki da ikon Allah. Sai da suka cinye gurasar su tas sannan suka yi sallah azahar suka dawo wajen Widad dan dama ba su da ragowar lakca. Suna zuwa bacci take, nurse ta ce, "Yauwa, na yi mata allura ne, tana tashi ku je gida ta samu wani abin ta ci don tana buƙatar kulawa." Husna ta ce, "Me yake damunta likita?" Ta yi murmushi ta ce, "Ƙarku tana ɗauke da juna biyu kuma a tunanina ba zai wuce sati 4 ba ko 6." Tun kan ta rufe baki Mujahida suka saki wani ihu na murna. Nafisa ko tsira Widad ido ta yi tana murmushi a ran ta ce, "Girma ya kama mu."
Widad da Baby. Hayaniyar sai ta farkar da Widad, ta miƙa tana kallon su ta ce, "Lafiya kuwa na ji kuna ihu?" Khadija Abbas ta ce, "Gaskiya ne matar mijinta. Wato shine baki faɗa mana kina da tsarabar Germany ba a cikin ki ko?" Ta waro ido cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane me ke nufi ba." Nas ta jiyo ta miƙo mata wata takarda ta ce, "Congratulations ƙanwata. Bincike ya nuna kina ɗauke da juna biyu na sati 4 zuwa 6." Sai ga Widad akan ƙafafuwanta tana duban nurse ta ce, "Kina nufin cikin ɗan mutum ne a ciki na?" To masu sauraro, a nan za mu tsagaita a cikin shirinmu na yau. Kada dai ku sha'afa, muna karanta littafin Tsananin Rabo ne, wanda a yau muke cikin kashi na 21. Lamari na neman caɓewa a gurin Hisham da AB Balla. Anya AB Balla ya kyauta kuwa da ya saki Safna kuma ya banzatar da ita? Hajiya Widad manya. Ah, Hajiya Widad za a zama iyaye. Oh, koya ta ji da aka ce tana da cikin? Wai cikin ɗan mutum ne da ita. Kai Widad duniya. Ku ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar yin subscribe, like, comment da sharing zuwa ga abokan arziki. Mun gode. Bye bye.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade